Kaga miliyan 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yanzu haka mutane da nake tare da su, idan suka ga na tattara naira miliyan 100 na je na biya kuɗi fom, ai kowa sai ce ni ɓarawo ne a matsayina na ma'aikaci wanda yake aiki a kamfani da yake private, ba aiki na gwamnati ba. Eh, wato matsalar ƙasar ne, idan ka duba za ka ga cewa akwai abin da ake kira system issue, wato tsarin ƙasan shine ake da matsala da shi, ba wai shugabanci ba. Misali, idan har mutum ya ce zai karɓi kujera na ƙasa, ko kansila, ko ciyaman, ko misali a ce ɗan majalisar jiha, ko kuma ɗan majalisar tarayya, ko sanata, ko gwamna, ko banda president, da duk gabaki ɗaya wa'innan kujerun an tsara tsarin su akan su taho Abuja su zo su karɓi abin da za su sa aljihu. Wannan shine babban matsala. Kuma mu tsari da muka zo da shi, mun zo da wani tsari ne wanda za a kirkiro da yanda za a yi kowane area ya kawo abin da za a hada Abuja ta ci gaba da running yadda take tafiyar da al'amuranta. Kaga ba wai a zo ne a ɗauki kuɗi na mai araba ba, a'a, yanda za a yi kowa ya kawo wani abin da zai kawo ci gaban ƙasa duk wani ɓarin gefen. Bayan da za a yi a samu wannan canji, sai an hau kan wannan babbar kujera na shugaban ƙasa. Saboda wato tsarin Najeriya ya nuna akan cewa mafi ƙarfin kujera, idan ka duba shi ka ɗora shi akan percentage, kashi 80 daga cikin kashi 100 na ƙarfin mulkin Najeriya gaba ɗaya yana ofishin shugaban ƙasa. To idan ba mutum ya hau wannan wuri ba, babu gyara da zai yi. Kawai shi ma yana buƙata ne ya samu dama ya hau, a turo mishi abin da aka tura, ya raba, ya sa na sawa aljihu, ya yi amfani da wanda zai amfani da shi in har zai yi aiki na gari. So shi yasa tunda mu muna da buƙata a kawo tsari gabaki ɗaya na yadda harkan ƙasan yake tafiya, babu wani dama da za mu iya yi sai an hau kujerar shugaban ƙasa. Kuma shi wannan tsari, ni shiri da na yi shekara da shekaru, yanzu sama da shekara 17 zuwa 19, shiri da na yi shiri ne na zama shugaban ƙasar Najeriya, ba don komai ba saboda duk wannan abubuwa da muka shishirya abubuwa ne wanda kawai gyara da za a iya kawowa sai ta ofishin shugaban ƙasa, ba ƙasa da haka ba. Shi yasa nake neman ko a ofishin shugaban ƙasa. Na biyu kuma, wannan ofishin ofishi ne na jama'a, ba ofisi ne wai ni zan yi aiki da shi ba. Kuma an ɗauki kuɗi sama da naira miliyan, ko kuma ce miliyan 100, an sa a matsayin kuɗi da za a yi amfani da shi a siya wannan fom. Kaga miliyan 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yanzu haka mutane da nake tare da su, idan suka ga na tattara naira miliyan 100 na je na biya kuɗi fom, ai kowa sai ce ni ɓarawo ne a matsayina na ma'aikaci wanda yake aiki a kamfani da yake private, ba aiki na gwamnati ba. Ma'aikatan gwamnatin kansu yanzu idan ka ce kai shugaban ƙasa ne a Najeriya, in dai salary kawai zaka dogara da shi, sai ka tara kusan shekara 7 kafin zaka haɗa naira miliyan 100. So kaga duk mutumin da ya ɗauki miliyan 100 a halin yanzu ya je ce ya sayi fom kawai, kaga takan iya yiwuwa in dai ba karo karo aka mishi ba, takan iya yiwuwa kila sata yake. Shi yasa muka nemi wannan karo karon, a haɗe ƙarfi da ƙarfe a samu a sayi wannan fom ɗin.